Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini, kashi na 18. Mafida tana ƙoƙarin zuba maganin nan yayin da Jummalo da ta ji tana son shan ruwa, sai ta nufo kicin ɗin don ta ɗibi ruwa famfo, domin duk firij ɗin gidan ba ta iya buɗewa ba. Da na gani wata ce, "Kai, uban wa za ki kashe?" Mafida ta ce ta yi mata tambayar da ya razana ta, wanda ya sanya ta juyo da sauri cikin tashin hankali. Amma kuma ganin Jummalo ce, sai hankalinta ya ɗan kwanta kamar ta yi baƙo ya mutu, domin san ba ta ɗauke ta masu hankali ba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kasa amsa mata tambayar ta tana in ina, wanda ganin hakan ya sa ta ce, "Na rantse sai kin gaya mini ko na gaya mutanen gidan nan, domin tun da kika zo ban yarda da ke ba, sai wani zara idanu kike, sannan kuma na ga kina wa anta amarya kallo a yatsune in tana magana da Hanifa." Sosai ta mamakin abin da ta ce, saboda bata taɓa tunanin za ta iya gane hakan ba. "Tunda ba za ki gaya min ba, sai na gaya mutanen gidan." Ta ƙarashe maganar tare da wage baki za ta yi ihu. Da sauri ta toshe mata baki ta ce, "Ba fa kisa zan yi ba, ni musulma ce da imani na." "To me kike sawa abincin?" Ta jefa mata tambayar. "Abincin ya Aliyu ne kuma ma kashe shi zaki? In har kashe shi zaki, ba zan damu ba, domin babu amfanin rayuwar mugu a zalimi." Jummalo ta furta abin da Mufida ta karanta har zuciyarta kuma kenan. Wanda ya sanya Mufidan ta ce, "Eh, kashe shi zan yi, saboda kamar yadda yake miki mugunta haka yake mana." "To me kike jira? Ki sanya masa maganin da yawa, yadda da ya ci zai fara shure-shure, domin na tsane sa, da zan samu dama zan iya kashe shi ma." Ta furta tare da rufe mata ƙofar cikin farin ciki. Mufida sai ta cika da mamaki sosai jin abin da ta ce, ai da ta nuna a fuskarta da gaske ba za ta gaya kowan ba. Mamaki sosai na tsanar da suke junansu take. Cikin wacce hankali ta saka maganin ta ɗauka. Gabanta na dukan tara-tara ta kwankwasa ƙofarsa. A tunaninsa Umma ce, don haka ya ce, "Yes, come in." Yana zaune daga shi sai gajeren wando babu riga. Gefen abokinsa Imran ne yana danna wayarsa suna hira. Daurewa ta ta shigo, ganin yadda yake sai jikinta ya kama rawa ta kasa ƙarasawa. Kaftin Aliyu yana kallon wayar ya ce, "Umma, ajiye abincin, Allah ya sa kin zuba da yawa. Na manta na ce miki ina tare da Imran." Duk da ba da maganar ta magale masa lokacin da ya ɗago ya gama fi da ci. "Ke, are you stupid?" Ya ce mata tare da miƙewa yana zare mata idanu. Gani yadda ya daka mata tsawa sai ta ajiye abinci ta fice da sauri. Tsaki ya zauna, "Yarinyar nan ba ta da hankali, amma zan koya mata." Ya ce yana harara abincin, "In dai kaga kare na shinshinan takalmi ɗauka zai yi." Imran ya ce tare da jaya abincin ya fara ci, "Ashe ko iska na wahalar da mai kayan kara." Kaftin ya furta tare da koma ya zauna ba tare da ya kalli abincin ba domin ya fita ransa. Imran da ya ci abincin sannan ya tashi ya tafi. Bayan ya raka shi ya kira Umma ta kwashe kwanuka. Mafida cikin fargaba kar su ci abincin su biyu ta fice daga ɗakin. Duk yadda ta samu dama ta sanya maganin nan, amma zuciyarta ba ta yi farin ciki da samun nasarar saka da ta yi ba. Falo ta dawo ta zauna, zuciyarta cike da tsoron kar Jummalo ta gaya musu. Amma sai ta ga babu abin da ya dame ta, sai kallonta da take yi, so take ta tambaye ta ko ta sanya. Fuska ta ɗaure ta mayar da hankalinta kan TV, amma sai da ta sanye da ta faki idon mutane ta koma gefenta ta zauna cikin raɗa ta ce, "Kin sanya mishi?" Duk da raɗa ta yi mata, sai da ta zara idanu da tana kallon mutanen falon. Ganin hankalinsu ba shi a kansu sai ta kalle ta da ta yi mata ƙuri, zuciya tana dara Allah ya sanya mata a yau. "Eh, na sanya maganin, amma a hankali zai shiga jikinsa. Da kin sani wanda zai ci a nan take ya fara shure-shure kika siya." Ta furta zuciyarta kuntace ta koma gurin da ta zauna. Hamdala ta yi tare da sauƙi ajiyar zuciya ganin ta koma gurin da take zaune. A zuciyarta mamaki take domin Jummalo ta wuce a kira ta mahaukaciya. Da safe bayan sun karya suka fara shirin komawa, tunda Jummalo ta fahimci hakan sai ta fara haɗa kayanta ta kafe ne akan dole tare za su tafi. Nan fa aka shiga drama, musamman lokacin da suka fito. Duk rarrashin da Momi ta yi mata sai ta kafe kan dokin naƙi. Da kiran ta amarya ta samu ta shawo kanta bayan ta yi mata alƙawarin da zarar sun yi hutu za ta kira a zuwa tafi da ita hutu. Sai kawai ta fashe da kuka ta fada jikinta domin har zuciyarta take ƙaunarta. Ita ma rungume ta yi tana jin tausayinta don jin da take yi kamar Sofi ƙanwarta da suka fito ciki ɗaya. Tana rarrashinta suna rungume da juna. A haka Aliyu ya fito da makullin mota yana karkaɗawa. Ya yi kyau sosai domin in har da abin da ya fi kyau za a iya fasalta shi da shi. Kasancewar in ya kai su Kaduna zai wuce Abuja, sai shirya cikin kayan sojoji. Kayan sun yi masa matuƙar kyawu sosai. Yana riƙe da wayarsa da makullin mota sai gilas ɗinsa da yake ƙoƙarin sanyawa.
Ganin su a haka ya dakata tare da daka Jummalo tsawa. Haba anti, wannan kucakar yarinya zaki bari ta shiga jikinki? In har kina son mu shirya, gaskiya ki daina kula ta. Ya furta tare da watsa mata mugun kallo yana bata fuska. Sakin juna suka yi, anti ta watsa masa mugun kallo. Anti amarya, don Allah kar ki manta alƙawarin, kin ji? Ta ce tana share hawaye tana kallon ta. Murmushi ta yi tare da ɗauke mata hawayen ta ce, ba zan manta ba 'yar ƙanwata, amma ki tuna na gaya miki kar ki dinga sanya momi damuwa, kin ji? Abin da ta ce ki ringa yi. To, ta furta a sanye. Tsaki ya saki ya shiga cikin motar tare da sakin musu hon babu ƙaƙƙautawa. Mafida da Hanifa lokacin da ya fito da suka bi shi da kallo tamkar sababbin mayu. Kowace tana fata ina ma a ce wannan mallakin surar ya zama mallakinta. Jummalo da Momi suna tsaye har ya fara tuƙa motar. Momi sosai take musu addu'ar isa lafiya har suka fice. Momi sai ta kalle ta gani yadda ta sha kunu, zuciyarta cike da tsoron kar ta koma gidan jiya. Jummalo bayan tafiyarsu ta shiga damuwa sosai, haka ta wani sukuku har dare. Dadi hankalinsa bai kwanta ba sai da ya tabbatar da Principal ya haƙura sannan ya kai ta makarantar da kansa. Bayan ya mata kashedi sosai, bata tanka ba ballantana sa ran ta ji. Haka ta ci gaba da zuwa makaranta dai duk da zuciyarta ba ta so, amma babu yadda za ta yi. Addu'a ta kullum lokaci ya ta je gidan Anta Amarya kawai. A ɓangaren Kaftin Aliyu kuwa ya so su je a kwanakin da ya so, amma sai kuma aiki ya riƙe shi, wanda kan dole ya bar zuwa ƙarshen wata. Lubaina kuwa kamar yadda suka tsara shirinsu, sau biyu tana zuwa gidansa amma Solo ya hana ta shiga. A na uku sai ta je gidan Kalim. Bayan sun gaisa Kalim ya sanar da ita ta yi haƙuri, kaftin fa ba zai aure ta ba. Mamakin mugun son kansu ya kama ta, wato su lalata mace sannan su kyamace ta. Domin tun da kaftin ya mata hakan shi ma Kalim ba zai kiyasa da budurwarsa a bola ba. Sai ta ringa kallonsa kawai ta ce, eh, ni ma na haƙura da shi saboda na ga san ba zai aure ni ba. Yanzu ma na zo ne na gaya masa na samu miji zan yi aure. Jin abin da ta ce sai Kalim ya ce, yauwa da kyau, gara da kika cire zuciyarki ga wanda baya ƙaunar ki. Shi ma kaftin insha Allah ya kusa aure domin ya sanin me ya sa matar aure. Lubaina ba ƙaramin ƙoƙari ta da ta ɓoye tashin hankalinta ba. Ji ta tamkar sama da ƙasa za su faɗo mata. Sai zuciyarta ta ƙara gaskata mata kaftin baya ƙaunarta, domin za ta iya sanya shi a cikin jerin maƙiyanta na ajin farko. Bayan ya lalata rayuwarta, ya kawar da abin da kowace mace take tutiya da shi, sannan zai je ya auri wata mace. Sai ta ji zuciya tana buga ta sauri. Har ta ji ba za ta iya jure tashin hankalin da take ciki ba, domin in har ta tsaya Kalim zai fahimci tuban mazurutai, sannan ya gane da wata manufa ta zo. Masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi. I want to use the restroom. Ta yi ƙoƙarin sanya dakiya zuciyarta ta furta hakan cikin rawan murya. Duk yadda ta so ta daure amma sai da ya fahimci halin da take ciki. Sosai ya tausaya mata, gane yadda lokaci guda fuskarta ta canza. Amin, you can go in. Ya ce mata yana nuna mata hanyar bayan. Murmushin yaƙe ta tare da mikiya ta ce thanks, sai ta wuce cikin sanyin jiki. Kafin ta shiga cikin bayan, ta ji hawayen da take ƙoƙarin mayarwa sun zubo a kuncinta. Tana shiga ta fashe da kuka sosai. Anya akwai wanda ya kai kaftin zalunci kuwa? Ta yaya zai mata haka? Ko da a ce bai keta haddinta ba, ba ta iya jin za ta bar ma kowace irin ya mace shi. Barantana ya kwashe abin da yake da kima da daraja a rayuwarta. Gudun kar Kalim ya fahimci kuka ta sai ta yi ƙoƙarin tsaida kukan. Ta wanke fuskarta da ta ci sa'a ba wata kwalliya dama ta yi ba da za ta fito. Kalim da hankalinsa yake kan waya jin ta buɗe ƙofa sai ya kalli ta yi ready? Yes, iya abin da ta furta masa kenan. Tafiya suke amma babu wanda yake wa juna magana. Ko da a ce yana mata san ba za ta ji shi ba. Domin zuciyarta ta yi balaguro za ta rama abin da ya mata nan. Kalim ganin halin da ta shiga sai ta bashi tausayi, ya san cewa dole za ta yi kishi. Kaftin Aliyu ne zaune kan dining table yana cin abinci. Ya ga kiran Kaftin Khalil ba tare da tunanin tare da Lubaina suke ba, sai ya miƙe ya buɗe masa ƙofa. Yana tsaye daga shi sai gajeren wando, duk halittun da ke da shi sun bayyana. Ganin Lubaina sai ransa ya ɓaci, ya tokare ƙofa. Saboda me zaka shigo min da ita? Tambayar da ya masa kenan. Sai ya shanye mamakin tokare ƙofar da ya yi. Don Allah kaftin ka saurare ta, Lubaina ta tuba domin ta zo ta yi maka ban kwana za ta yi aure. Ya furta yana kallon ta da hawaye suka cika idanunta. Mamaki take yadda yake sanya ta a cikin ɗaki, yana gaya mata kalaman ƙauna. Yana gaya mata babu macen da za ta shayar da shi zuma irin nata. Amma yau yake mata korar kare a gidansa. Sai ta ce zuciyarta ta ƙara ƙiƙashewa, za ta iya yin komai don ta same shi. Kana tunanin da gaske take yi? Na gaya mata na tuba, na yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninmu.
Domin duk ranar da na bari mahaifina sani sam hukuncinsa ba zai min daɗi ba. Jan abin da ya ce sai ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa da ta je ta aiwatar da ƙudurinta, domin shi ma da na abin da ta je, tabbas ina son ka, amma na haƙura da kai saboda na fahimci ne kuskure. A halin yanzu na zo ne maka ban kwana, domin na zaɓi ɗaya daga cikin manema na ma zan aure shi. Jin abin da ta ce sai hankalinsa ya kwanta, duk da cewar bai gama yadda da ita ba. Ganin yana shakku sai ta kalle shi ta share hawaye ta ce, kai ma Kaftin Kalim ya gaya min za ka yi aure ko? To Allah ya tabbatar da alkhairi. Ta farta zuciya tana ba amin ba. Jin abin da ta ce sai jikinsa ya sanyi ya kauce suka shiga. Kalim miƙewa ya ce, bari na je gidana. Labai na abin da zaki da. Duk da ba haka ya so ba, saboda ya so a ce sun fita tare, amma kuma tafiyar sai ta yi masa daɗi don ya samu damar da zai roƙe ta ta yafe mishi. Shiru suka, kowa na saka abin da ke zuciyarsa har ya fita. Labaina, I'm sorry kan abin da na miki, don Allah ki yafe min. Ina miki fatan alkhairi, Allah ya baku zaman lafiya. Amin ta furta a fili, amma cikin zuciyarta ta ce ba amin ba mugu. Duk abin da kike so zan baki Labaina. Zan baki shi in har za ki yafe min. Ki faɗa min nawa kike so zan yi miki transfer. Babu abin da nake so wanda ya wuce ka bar ni na kwana a gidanka a yau. Sannan ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka. Mu ci gaba da zumuncinmu, mu zama 'yan uwa. Bayan aure na sai ka zo ka ba daɗi na haƙuri. Insha Allah mun zama 'yan uwa, kuma ina ƙara baki haƙuri. Babu komai, domin duk kuskuren nawa ne. Na gane bai kamata mace ta mallaka ɗa namiji cikinta da sunan soyayya ba, domin shine na farko wanda zai sane ta. Shiru ya ba tare da ya ce komai ba, duk da cewa magana ta gaya masa, dan ya kau da shirin sai ya miƙe ya cika gabanta da abubuwan sha har da ci. An sanya ranar ne? Ya mata tambayar yana zaunawa bayan ya canza tasha daga kallon zuwa karatun Ƙur'ani. A'a, sai daɗi ya dawo daga Umara, ta furta tana kallon sa. Ganin shirin ya yawa sai ya miƙe ya shiga cikin ɗakinsa. Don kunyarta sosai yake ji, ya san cewa bai mata adalci ba, amma rabuwar tasu ita ce mafita. Babu yadda zai, gan dole ya haƙura ya bar ta ta kwana ba don ya so ba. Mamaki sosai ya kama ta ganin ya kwana a falo, sai ta ji zuciyarta ta ƙara tsinkewa. Amma kuma wani ɓangare na zuciyarta sai ta ji daɗi don ta samu ta aiwatar da ƙudurinta a daren kafin su kwanta. Ya sanar da ita cikin satin zai je ganin yarinyar wanda yake fatan a ranar su sasanta kansu. Ta ji babu daɗi sosai, ma ta yi masa fatan alkhairi. Cikin nasara ta samu ta sanya masa kwandom ɗin, don ya gama shirin kayan da zai yi tafiya. Washe gari, ganin ta sanya masa sai ta yi masa sallama ta tafi. Sosai ya nauyaya akawun ɗinta har sai da ta ji jikinta ya sanyi. Amma kuma sai ta dake domin ya kasa gane ba kuɗin shi take so ba. Don Allah in ka je Kaduna ka kira ni, ka haɗa ni da Momi da su Nusaifa. Insha Allah bayan kun gaisa zan tura miki da lambobin su ma. Sai ta kalle shi kawai, tuna lokacin da suna tare ta masa magiya ya bata lambar Momi, amma da yake ya san ba aikin alkhairi suke shukawa ba sai ya hana ta. Har tasha ya kai ta sannan ya biya kuɗin mota. Na akwai inda za su je a gurin aikinsu da shi ya kai ta. Hankalinsa ya kwanta lokacin da ta tafi. Lubaina maimakon ta wuce Kano sai ta wuce gidan su Fadila, cikin kuka ta faɗa cikinta. Kaftin da gaske aure zai har ya samu mata. Kaftin ya mini adalci da zai hukuntar da ni kuwa. Soyayya ce ya sanya na mallaka masa jikina. Da bakinsa yake gaya mini wacce zai aura 'yar gidan malamai mahaddaciya ce. Ta ƙarashe magana tana rizga kuka. Kai amma soja ba shi da hankali, ba shi da kunya. Wato a tunaninsa ya ci banza kenan. To wallahi bai isa ba. Dan sai kin zame masa ƙadangaren bakin tulu. A shirye nake na aiwatar da komai, a shirye nake ko da kisa zan yi don na mallake shi. Raba ni da budurci da yi, dole sai ya aure ni. Ya ɗanɗana ɗacin da zan ji in ya rabu da ni. Ta ƙarashe magana cikin tsananin kuka. Za ki aure shi, ba ki da miji sai shi. Fadila ta furta mata tana shafa bayanta. Da ta samu ta shiru da daina kukan, sannan ta tafi Kano cikin tsananin damuwa. Bayan su Anta Amarya sun koma ne, Hanifa sai ta shiga damuwa domin ƙwarin gwiwarta ya fara saki, ganin har suka je suka dawo babu kallon arzikin da ya shiga tsakaninsu. Za ta iya cewa saboda sai ya rinka fita yana barin gidan, hakan ya ƙara mata rashin ƙwarin gwiwa. Mufida kuwa cikin damuwa ta sanarwa mama duk abin da ya faru. Jimtai ta ce, yanzu kina nufin tare suka ci? Damuwa ta bana tunanin ya ci, saboda daga ganin na kawo masa abinci ba ki ga yadda ya ɓata rai ba. Bana tunanin ya ci abincin nan. Allah ya sa dai ko wancan ya ci babu matsala. Babu matsala, domin malam ya gaya mana shi ne kawai zai iya wa aiki. Ki kwantar da hankalinki, zan ƙara zuwa gurin boka Domin na ga sai an sanya rauhanai sun yi mana aiki a kansa. Yawwa mamata, shi yasa nake son ki, ta ce tare da rungume ta. Kamar yadda ya tsara, a ƙarshen wata ya shirya don ya je, amma sai ya kwana a Kaduna sannan ya wuce Zaria su ƙara tattauna da anti. Tun safe iso, Mummy ta cika da farin ciki, jin zai je ganin mata aure. Tun lokacin da ya sanar mata take masa fatan alkhairi. Jummalo, saboda Islamiyya da boko da take zuwa, bata san ya zo ba, sai bayan ta dawo daga Islamiyya tana zaune a harabar gidan ya fito daga sashensa. Wani tsaki ta ja mai ƙarfi tana aika masa da harara. Ta saki tana zuwa makaranta da Islamiyya, duk da dai babu abin da take ɗauka, burinta a hutu dai kawai yanzu ta je gidan anti. Don ma wani lokacin Momi takan kiranta su gaisa, musamman in ta ƙi sallah ko ta yi rashin kunya. Sai aka sa a zama hankalinsa ba shi a inda take, ballantana ya ji tsakin. Ganin ya shiga ciki sai ta ci gaba da wasanta. Kamar kuma an ce ta miƙe, sai ta yi hanyar ɗakinsa. Ganin ɗakinsa a buɗe sai ta tsaya tana tunanin yau ne Allah ya bata sa'a za ta rama karya mata hannu da ya yi. Har ta dumfari ƙofar sai ta ji muryar Umma tana kiranta bayan ta, "Safiya, kina ina? Momi na ta neman ki." Ta yi mata tambaya tare da garasowa. Jummalo sai ta haɗe rai, duk da cewar yanzu ta sake da su har magana take musu, amma ba sosai ba, in tana cikin farin ciki kenan. "Ina waje ina kallon gidan ne," ta ce mata tare da juya za ta tafi. "Ok, ni kuma ya kaftin ya bani ɗan makullinsa na gyara masa ɗakinsa, ashe bai kulle ba." Bata ce komai ta wuce ta bar wurin. Umma da ta shiga ta ɗauko masa wayarsa da ya umarce ta ta je don ta kai mishi ta dawo. Ganin ta bar gurin ta koma da sauri tana addu'a kar ta bar gurin sai ta aiwatar da ƙudurinta. Sai dai ko da ta shiga babu tarkace a cikin ɗakin, komai a killace yake. Barantana ta ga inda yake aje takardunsa ta yaga don su zama jahilai. Ya daina kiranta da jahila. Ganin bata ga komai ba sai ta fara duba jakarsa da ya zo da ita. A nan ma babu abin da ta gani. Sai kayansa da turare, sai brush da makilin. Lahashe na wasa da balan-balan. Ta furta cikin zallar mamaki lokacin da ta ga kwandam ɗin nan. Cikin sauri ta tura a cikin siket ɗinta tana murna za ta yi wasa da shi. Jin tafiya sai ta fito da sauri da takaicin bata samu komai ba. Umma ganinta a ciki mamaki ya kama ta. "Safiya, lafiya? Me kike a cikin ɗakin ya kaftin?" Ta yi mata tambaya tana kallon ta da mamaki. "Babu komai," ta bata amsa tana ƙoƙarin fita, fuskar ta ɗaure. Duba ɗakinsa ta yi sai bata ga komai da za ta zarge ta ba. Saboda ta mayar da kayan. Ganin haka sai ta gyara masa ɗakinsa sai ta wuce cikin gida. Jummalo ba ta fito da balan-balan ɗin nan ba har sai washe gari da ya tafiya, don har ta manta sai kawai ta tuna. Cikin sauri ta ɗauko cikin kayanta sannan ta fito waje tana ƙoƙarin hurawa. Amma duk yadda ta so ta hura ya ƙi tashi irin na balan-balan. "Kai, wannan balan-balan na meye ne? Bari na zuba masa ruwa," ta ce tare da ƙarasa bakin tanki ta fara ɗora ruwa a cikinsa. Nasifa da ta fito da gudu-gudu sauri-sauri za ta fita daga gidan saboda makaranta za ta je kuma suna da test yau. Har ta wuce Jummalo kuwa ta ja ta tsaya cikin mamaki tana zara idanu. "Safiya, ina kika samu wannan abun? So kike cuta ta kama ki?" Ta yi mata tambaya tare da ƙarasa gurinta tana son ta ƙwace. Matsawa ta ta ɓoye kwandon ɗin a bayanta. "Ba zan baki ba, balan-balan ne nake wasa da shi." Jin abin da ta ce sai ta kalle ta cikin mamaki. "Balan-balan? Ba balan-balan ba ne, kwandom ne. Ni fa ban san wani kwandom ba. Kawai ki bar ni ne wasa da kayana." Ta ƙarashe maganar za ta gudu. Da sauri ta kai hannu za ta ƙwace ta ce, "Cuta yake samu a cikinsa. A ina kika samu? Sannan abin da ake yi." Sai kasa ƙarasa maganar ta rashin sanin yadda za ta gaya mata abin da ake da shi. "A ɗakin wancan mai kama da zubiyar na samu." "Kina nufin ɗakin ya kaftin?" Ta yi tambayar cikin shakku da razana. "Eh, a ɗakinsa na samu, na san kuma so kike na baki ki mayar masa." Mamaki da al'ajabin abin da yake da shi ya kama ta. Fara tunani ta ko ƙarya take masa. Amma ganin yadda take sanya abin a bakinta tana hura sai ta gaskanta bata san abin da yake da shi ba. Kenan ya kaftin ɗan iska ne? Ta ƙara shi zancen tana son kore tunanin da ya zo mata. Ka iya kaftin mutumin kirki ne. Ta ce tare da sarfatan Jummalo za ta kama ta ta karɓe don ta rufe sirrin ɗan uwanta. Kamar ta fahimci abin da take shirin yi sai kawai ta ruga na sai ta biyo ta zuwa falo. Tare da addu'ar Allah ya sanya babu kowa cikin falon. Tsananin tashin hankali ya kama ta. Ganin Momi da Daɗi suna sakowa, don haka ta juya za ta fita gudun kar Jummalo ta nuna musu. "Nusaiba, kika ce min kin yi latti." "Eh, mantuwa ne," ta farta tana so su kanta. "Ƙarya take Momi, za ta ƙwace min balan-balan ɗina ne."
Ta furta tare da ɓoyewa a bayanta. Balan-balan, a ina kika samu balan-balan? Kar da kin fara ɗaukan kayan mutane a makaranta. Dadi ya mata tambayar yana murmushi. A ɗakin mai kama da zabiyana, ba na gaya miki ya za ki dinga ce masa ba? Magana ta maƙale wa Momi ganin Jummalo ta tura bakinta, ta fito da kwandon ɗin za ta sanya baki ta hura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya, ina kika samu wannan? Suka yi mata tambayar cikin tsananin mamaki. A ɗakin ya Aliyu, bata san lokacin da ta kira shi da ya Aliyu ba. Ganin yadda suka ruɗe, kwandom suka haɗa baki gurin faɗi. Lokacin da Momi kuma ta kai hannu don karɓa. Ganin yadda suka razana sai ta sakar musu tana zara idanu, domin ta yi tunanin mutuwa ta riƙe a hannunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi ya furta yana mamakin abin da ya kai kwandon ɗakinsa. Mami kuwa ji ta kanta yana juyawa. Ta fara zargin yana bin mata ne. Nasifa sai ta rasa tunanin da za ta yi. Ta manta makaranta za ta je. Aliyu mazinaci ne? Dadi ya masa tambayar cikin tsananin tashin hankali. Mami ta rinsa idanunta jin mummunan sunan da ya danganta shi da shi. Kai, Aliyu mutumin kirki ne, na yarda da tarbiyyar da na bashi. Kafin ta gama maganar ta sai Labaina ta sallama ta shigo. Wacce ta tsaya bakin ƙofa jin ana magana cikin tashin hankali. Don ta ji duk abin da ke faruwa. Sai ta yi murmushin nasara ta shiga ciki. Saboda tashin hankalin da suke ciki sai suka kasa amsawa har ta yi sallama na uku. Da irin da sai ta amsa tana kallon fuskar. Ganin baƙuwar fuska sai suka ƙoƙarin ɓoye damuwar da ke fuskar su. Amma zuciyarsu zafi take musu, musamman Dadi. Yana jin tashin hankali yana ƙara ziyartarsa. Baiwar Allah, daga ina? Mami ta ce lokacin da Nasifa ta kawo mata ruwa da lemu. Ita ku cewa ta yi, na san ba za ku gane ni ba, amma ni daga Kano nake, sannan na zo da wata magana ne. Kallonta suka yi suna mamakin maganar da ta zo da ita. Oke, muna jinki. Cewar Momi da ta kasa motsawa. Labaina ta gyara zama ta ce, sunana Labaina, kuma iyayena a Kano suke. Mun ɗauki tsawon lokaci muna soyayya da Aliyu, har ya mini alƙawarin zai aure ni. Ta furta tare da ɗago idanunta ta kalle su, tana son ganin yadda suka karɓi zancen. Ganin sun zuba mata na mujiya sai ta gyara murya ta ɗora da cewa, Aliyu ya mini alƙawarin aure har ta kai ga na mallaka masa jikina. Sai bayan nan ya ce ba zai aure. Ƙarya kike, sharri zaki masa. Amma yaro na ban ba shi tarbiyyar da zai iya kula matan bariki ba, domin duk macen da take da daraja ba za ta yadda wani namiji ya tarayya da ita ba. Jin abin da Mummy ta ce cikin fushi sai ta fashe da kuka. Na yarda da haka domin Aliyu ya yi alƙawarin aure. Amma tun daga lokacin da ya mayar da ni farkarsa ya gama wulaƙanta rayuwata sai ya ce ba zai aure ni ba. Da gaske nake yi game da abin da na faɗa domin har kwana nake a gidansa. Wani lokacin in zai tafiya tare ke tafiya da ni. In kuma ba ku yarda ba, na yarda a kira shi sannan a bincike. Abin da ya sa na zo na gaya muku, iyayena sun yi fushi da ni, sun daina kula ni. Shi kuma ya gaya mini ba zai auri mace mazinaciya ba. Bayan shi ne ya lalata mini. Dadi da yake tsaye yana kallon ta cikin tashin hankali, wani irin jiri yake gani, domin fuskar ta ya bayyana da duk abin da take faɗa. Aliyu dama abin da yake aikata kenan, ya sanya ki aure? Ya yi wa kansa tambayar. Yana jin zuciyarsa na zafi, duhu yana rufe ganinsa. Tashi ki fita, kar ki wa ɗana sharri, domin zan iya shaidar shi, sai dai in wani Aliyu kike nufi amma ba yaro na ba. Zan iya yarda da maganar ta in har ta nuna mini shaida. Dadi ya farta cikin damuwa yana kallon ta. Babu musu ta ciro wayarta tana share hawaye, ta fara nuna musu hotunan da suka yi da Aliyu har da waɗanda bai kamata ta nuna musu ba. Daidai lokacin da ta nuna musu hoton da suka ɗauka da Aliyu, yana kwance daga shi sai gajeren wando. Gajeren wando na sojoji, ita kuma tana gefen da matsatsin kayanta. Da sauri suka kauda idanuwansu cikin tsananin tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji, Dadi ya furta tare da rantsa idanunsa yana jin jiri na dibansa. Daga taga zai faɗi sai kuma ya dafa kujera jin yadda jiri ke dibansa. Mami Salati ta furta da na zara ido cikin tsananin tashin hankali. Tabbas ta yarda, ba ka shaidar ɗan yau, ashe duk kame-kamen da yake Aliyu ma sha yake aikatawa, sai ta ringa jin tamkar za ta haukace saboda wani irin tashin hankali da yake ziyartar ta. Kallon Dadi tai da ya dafe ƙirji yana ƙoƙarin magana, amma ya kasa, sai buɗe baki yake yi, sai kuma ya taga-taga zai faɗi. Kafin ta yi yunƙurin tashi har ya yanke jiki ya faɗi ƙasa. Jimalo da take kallon su cikin mamakin maganganun da suke faɗi. Mamaki ta fara, dama ɗan iska ne ke mata kallon banza? Lokaci guda ta ƙara tsanarsa, domin tun a ƙauye ta tsana ce mutum ɗan iska ne. Ba ta manta wani Tanimu da yake ɓata mata a ƙauyensu.
Da Jummalo ta sa shi a gaba har sai da ya bar garin, domin in ta gaishe da dutse take raka shi. Mami da Saifa suka saka ihu sosai, gani ya kife, suna kiran sunan shi. Amma Daɗi ya some, ko numfashi babu. Ganin baya motsi sai Mami ta ware ihu ta kira direba, cikin sauri ya kinkime shi zuwa asibiti. Lubaina ko sai hankalinta ya kwanta, ta ɗauki jakarta ta fice. Zuciyarta fes, ta san cewa da zarar ya farfaɗo dole zai sanya a neme ta don ya aura masa ita. Murmushi ta saki tana gyara zaman jakarta, domin daga yau ta fara yarda Aliyu zai zamo nata. Kai tsaye gidan su Fadila ta wuce ta rungume ta. Na gode da kika bani shawarar nan. Dan mahaifin Aliyu ya sume lokacin da na gaya masa fa. Sannan abin mamaki, lokacin da na je sun ga kwandam, hankalinsu ya tashi. Kin ga shawarar da na gaya miki ko? Yanzu dai sai ki jira kira daga mahaifin Aliyu ya aura miki shi. Zan koma gida na zauna ina jiran kira. Amma na san cewa zan fuskanci ƙalubale a wurin Aliyu. Kar ki damu, komai zai wuce. Haka ne, amma baki ji yadda na ji ba, wallahi na tsorata. Dan kawai na kira shi ya ce mini yana hanya, amma da ba zan iya zuwa ba, saboda inda a ce yana gidan Aliyu zai iya kashe ni. Ki daina jin tsoronsa, ki dake, don kin san ba za ki sha ruwan daɗi ba, amma in kika jajirce za ki same shi a hannu. Na gode ƙawar kirki. Zan kira ki da zarar mahaifin Aliyu ya kira ni. Ok, Allah ya tsare. Sannan in ya kira ki, kar ki ji tsoron idanunsa. Ki gaya masa gaskiyar abin da ke tsakaninku. Zan faɗa, ai ba zan cuci kaina ba. Ta furta tare da ɗaukar jakarta ta yi mata sallama ta wuce Kano. Mami cikin tashin hankali suka isa asibitin nan. Da sauri likitoci suka yi kansa don ba shi taimakon gaggawa. Ba a ɗauki tsawon lokaci ba suka yi nasarar farfaɗo da shi. Mami fita ta yi daga cikin ɗakin ta dawo harabar waje. Wayar ta jawo ta danna lambar Aliyu cikin tsananin ɓacin rai. A lokacin yana Kaduna gidan anti suna shirya yadda tafiyar zai kasance kiran ya shigo. Da sauri ya ɗauka ganin lambar Mami. "Hello Mami." Ya kasa ƙarashe maganar jin da ta kira sunan shi a fusace. "Lafiya Mami?" Ya mata tambayar tare da miƙewa. "Ba lafiya ba Aliyu, domin ka ba mu mamaki. Maza ka dawo Kaduna ko da a ce ka kai inda zaka je ɗin." "Mami, me ya faru?" Ya ƙara tambayar ta yana mamakin abin da ya sanya ta furta hakan. "Babu abin da bai faru ba. Mahaifinka ya yanke jiki ya faɗi, don haka asibiti zaka zo." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?" Ya ƙara tambayar, amma bata amsa mishi ba ta ce, "In har ka ƙara minti 5 baka juyo ba sai nai maka Allah ya isa nonon da na shayar da kai." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya furta tare da wurgi da wayar cikin tsananin tashin hankali. "Kaftin, me ya faru?" An tuna tun da ya fara wayar ganin yadda ya canza take tambayarsa. Rusa idanunsa yayi yana tuna kalmar da ta furta. "Ban sani ba, amma kuma ko ma menene lamari ne babba. Mami da gaske ta gaya mini ne za ta yi min Allah ya isa. Wani nonon da ta shayar da ni. Sannan Daɗi ya so me yana asibiti." Ya furta cikin damuwa yana jin tamkar zai hauka. "Ya salam," ta ce jin abin da ya faɗa. Lokaci guda gaban ta ya faɗi. Domin ƙwaƙwalwarta ce ta hasko mata Lubaina ta zo. Amma don kar ta ƙara tayar masa da hankali sai bata gaya masa tunanin da ta yi ba. "Bari in je Anta Amarya, zan kira ki." "To Allah ya sa lafiya. Don Allah da ka koma ka kira ni, dole gobe za mu zo." "Zan kira ki insha Allah." Ya furta cikin sanyin muryarsa a sanye. Sharaf ta zauna tana tunanin lamarin. Dama ta san yadda yarinya take son shi. Da wuya ta zara masa ido ya aure. Ko da ya gaya mata zuwan da tai tun lokacin hankalinta bai kwanta ba. Tare ƙyale shi ne ganin yadda yake ta murna. To masu sauraro, bara mu tsaya nan. Za mu damu ɗora muku daga inda muka tsaya. Mun gode. Bisalam.